Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo shine kashi na biyu a wannan rana. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su ma su amfana. Kamar yadda kuka sani, Pi Network sun yi distribution na waɗanda suka yi masu validating na mutane. Sun taya su aiki, sun masu validating na KYC na mutane. To sun riga da sun tura ma kaso na farko waɗanda suka ci gajiyar wannan aikin da suka yi, an tura musu kasonsu. To akwai waɗanda ba a tura ma ba. A cikin mutanen da suka yi wannan aikin an samu wajen mutum miliyan 1 waɗanda aka ba shi wannan gajiyar. To mutane sun fi wuce haka. To sun fara tura musu Pi ƙwaya 5,026, miliyan 5,026, miliyan 526, sorry, I mean, shi suka ainihin tura musu. To yanzu idan kai ma kana buƙatar ka zama validator, ka rinƙa validators na jama'a, to abin da za ka yi nan shine za ka shiga cikin KYC ɗinka, ma'ana Pi browser. Idan ka shiga Pi browser, za ka shiga ainihin cikin KYC na cikin Pi browser naka, ya kasance account ɗinka ne a sama kamar yadda kuke gani. Ga nan na shiga cikin ainihin KYC, zan jira ya buɗe. Idan ya buɗe, abu na farko da za ka fara yi, za ka ɗauki training, ma'ana za su baka horo na yanda za ka yi wannan aikin. Kana buƙata, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa nan, daga nan ake so ka yi step by step training ɗin, sai sun kawo ka har nan gurin a yanda za ka yi tantance mutane. Suka ce document match, ga nan suka ce ga nan United States ID card, ga nan sunan mai komi da komi, ga hoto, ga komi. To za su yi ma tambaya ne a nan, suka ce passport from United States, suka ce is this the right correct type? Ga nan sunanta, currently validate, clear document. Suka yi ma tambaya yayi clear ko bai yi clear ba. In yayi clear, abin da za ka yi shine kawai za ka taɓa yes, kawai sai ka ce next. Za su baka dama, sai su baka kaso na biyu. Idan kuma bai clear ba, za ka ce no, sai ka faɗi reason ɗin da bai yi wannan clear ɗin ba. Suka ce unclear photos, hoton ne gaba ɗaya bai clear ba, ko kuma incorrect ID, ID ɗin ba daidai yake ba, ma'ana serial number ko wani abu ko date of birth ba daidai ba misali. Suka ce ID card ɗin expire yayi ko bai expire ba, ga yana. Suka ce fake ID card ne ko kuma ba fake ID card ba ne ba, sai ka zaɓa. Amma dai a nan fake ID card za ka ɗauka, sai ka ainihin tura masu, zai baka. In kuma wrong country ne, ga yanan dai. Amma dai nan fake ID card za ka ɗauka, sai ka tura musu. Haka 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 za ka je, za su kai ka har ƙarshe. Idan ka gama wannan training ɗin, to a can ma idan za a baka aikin validators ɗin, haka za a baka shi ka yi validating. Za a turo maka hoton mutum da ID card ɗin shi, ka gani shi ne a ID card ɗin kuma shi ne a hoton. In shi ne, za ka ce yes, in ba shi ba ne ba, za ka ce no, sai ka faɗi reason ɗin da ya zamana ka ce no ɗin. Wannan kenan. Sai kuma in za ka yi validators ɗin, ka gama training, za su dawo da kai nan, sai ka taɓa let's go. Idan ka taɓa let's go, za su turo maka bayanan mutane, information ɗinsu, sannan ka rinƙa ainihin validating ɗinsu. Sannan suna da doka, ba su yarda ka je validating ba ka ga information ɗin wani, ka je ka yi screenshot ɗin shi ka ɗora shi a internet, ko ka je ka ɗauki screenshot ɗin shi dai ka yi amfani da shi, saboda duk wani hoto da za su baka akwai alamar username na Pi Network ɗinka a jikin shi wannan hoton da suka tura ma. Saboda ko da ka yi screenshot ka je ka yi wani abu, to akwai username, za su iya ɗaukar username ɗinka domin su ɓata maka ainihin shi wannan Pi Network ɗinka. Wannan kenan. Kana buƙata, ga yana. In kuma KYC ɗinka kake son kai checking, daga nan suka ce check my KYC application, shine wannan naka. Wa'innan kuma wa'inda suka shafi validators ne da retake. Kamar misali ni yanzu na yi tutorial ɗina, an mun tutorial, na yi na gama, to sai akwai abin da ban gane ba, ina buƙatar in a canza mun, zan dawo nan in yi retake tutorial. Wannan kenan. Nan kuma kana son duba KYC ɗinka, za ka taɓa nan domin ka ga ainihin KYC ɗinka, ka gani. In kuma ina buƙata, sai in koma dashboard. Wannan shine dashboard ɗin KYC gaba ɗaya. Na yi ma mutum, suka ce ga nan verify validators, waɗanda suka yi verify, ga nan. Sai kuma total wannan ɗina, total validators ɗina mutum 51 ne mawa. Shi kuma validators under quality menene menene, ga nan shi kuma mutum 44.
Pending kuma ba wanda ya yi pending. Wannan kenan, nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan kana da tambaya, za ka iya zuwa Facebook ɗina ko Telegram na mai suna Aminu Tech, Aminu Tech a Telegram ka yi min magana, ko Facebook kai searching ɗin Aminu Sirajo, za ka gani, sai ka yi min magana da logo na ainihin wannan tasha tawa. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.